Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗa mataimakin gwamnan jihar Legas a matsayin wanda zai takarar gwamnan jihar a zaɓen shekara ta 2027. Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta jagoranci raba ɗaruruwan motocin shinkafa da kuma zunzurutun kuɗi naira biliyan 1.2 ga wasu jihohi a arewacin Najeriya. Masana a ɓangaren harkokin aikin gona sun taru a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria domin tattaunawa kan yadda za a samar da wasu canje-canje a ɓangaren. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran NTA Hausa wanda ni Hassan Rabiu Bello zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗa mataimakin gwamnan jihar Lagos Obafemi Hamzat a matsayin wanda zai takarar gwamnan jihar a zaɓen shekara ta 2027. Shugaba Tinubu ya bayyana amincewar tasa ne a lokacin da gwamnan na jihar ta Lagos ya ziyarci wato fadar shugaban ƙasa domin miƙa masa amincewarsa ga mataimakin gwamnan nasa a matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar APC takara a zaɓen shekara ta 2027 a jihar ta Lagos.
Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da kuma shugaban majalisar bada shawara ta jihar Lagos Tajuddin Olusi su suka jagoranci wannan tawaga domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati. Jim kaɗan bayan sun yi taro a asirce, gwamnan na jihar Lagos ya shaidawa manema labarai cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya albarka ga ɗan takaran, wanda ya yabawa wannan majalisa a bisa ɗaukan wannan mataki. Majalisar dai ta ɗauki wannan mataki ne domin inganta tsarin siyasa da ci gaban dimokuraɗiyya a jihar ta Lagos.
Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta wato jagoranci wani gangami ko kuma wani taro a babban ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da domin raba wasu motocin shinkafa da kuma zunzurutun kuɗi naira biliyan 1.2 ga wasu jihohi a arewacin Najeriya. Wannan dai na ɗaya daga cikin wani shiri da matar shugaban ƙasar tare da haɗin gwiwar ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, wato Malam Ibrahim Kabir Masari, suka shirya domin tallafawa marasa ƙarfi a yankin na arewacin Najeriya. Daga cikin waɗanda suka halarci taron rabon kayayyakin akwai mataimakin majalisar dattawa na ƙasa Barau Jibrin. A nan kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya karɓi bakuncin wasu daga cikin jakadun Najeriya a wato a gidansa da ke unguwar Life Camp da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja. A lokacin da suka kai masa ziyarar, ministan ya taya su murna tare da tabbatar musu da alkawarin da shugaban ƙasa ya ba su ta wasu ofishinsa, da ya yi kira gare shi da a ba kowanne ɗaya daga cikinsu filaye a birnin tarayyar Abuja. Ministan dai ya yaba musu bisa ƙoƙarin da ya ƙara kira a gare su da jajirce wajen ganin sun fitar da Najeriya kunya ƙasashen da aka tura su jakadanci. A nan kuma masana a ɓangaren harkokin kiwon gona sun taru a wato Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria domin tattaunawa da kuma gudanar da wasu bincike-bincike da za su kawo sauye-sauye a fannin noma da yadda za a ƙara samar da wadataccen abinci da ma ƙara inganta harkokin noma a faɗin Najeriya. Wakilin Musa Sagir Muhammad Awal ya ba mu rahoton cewa wannan dai taro an yi shi ne da zumar ganin an ƙara yin nazari dangane da sauyin yanayi da ake samu a ɓangaren noma da kuma daidaituwar wato tattalin arziki a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope Agenda. Ga rahoton nasa.
Masana kan harkar noma a taron bincike da tsare-tsare na shekarar 2026 da Cibiyar Binciken Aikin Noma na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta shirya, ya tattaro masu bincike, masu ilmantar da manoma da su kansu manoman domin neman mafita. Shugaban Cibiyar Binciken Aikin Noma, Farfesa Ado Adamu Yusuf, wanda mataimakin shi Farfesa Nafi'u Abdu ya wakilta, ya ce cibiyar za ta ci gaba da jajircewa wajen samar da ingantattun irrai masu juriya ga canjin yanayi.
Mun fitar da iraruwa kusan guda 20 a wannan shekara, ba dai a wannan taro ba. Akwai tsarin gwamnatin Najeriya wanda yake akwai kwamiti ne ƙasa ga baki ɗaya wanda yake dan za a fitar da sabon iri, can za a je a gabatar da shi a Ibadan. Mun gabatar da irin masara Akwai na wake, akwai na dawa, akwai na gyada, akwai kuma na auduga. Wannan ruwan kuma galibi an yi su ne don magance matsalolin da muke fama da su na canjin yanayi. Kaga an fara ruwa, ruwa bai isa masara ba, ruwa ya ɗauke.
Waɗansu daga cikin masu ruwa da tsaki sun buƙaci haɗa hannu domin samar da mafita na ganin an inganta samar da abinci a ƙasa, sannan suka jinjina ma cibiyar na IAR na fitar da dabaru da suke magance matsalolin da manoma suke fuskanta a ƙasa baki ɗaya.
Wannan cibiyar ta taka rawar gani wajen bunƙasa al'amuran noma, musamman fito da sababbin nau'o'in kayan abinci da kuma kayan amfanin gona. Ko da yaushe suna ta bincike.
To, abubuwan da suke yi gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin in ba tare da su ɗin ba, mutane da yawa ba san ma me ake yi ba. Don haka ƙoƙarin da suke yi na wato harkar sunflower nan yana da kyau ƙwarai.
So saƙon mai martaba a nan shine a yi abin da ya kamata a yi domin talakawa da suke a ƙarƙashin shi, wanda yake kashi 90 ko fiye da 90% manoma ne, domin a inganta rayuwarsu. Shine saƙon mai martaba, a yi abin da ya kamata.
Taron masu binciken na da mahimmanci wajen kawo ci gaba a ƙasa. Sagir Muhammad Awwal a labarun NTA.
Bincike na baya-bayan nan da aka gudanar a kan muhimmanci da wato kashin dabbobi yake da shi da kuma yadda ake sarrafa shi a cikin ƙasar nan ya nuna yadda ake samar da wato kuɗaɗe da kuma wato ƙara inganta shi da kuma yadda ake sarrafa shi da yadda zai dace da yadda za a yi amfani da shi a cikin al'umma. Wannan dai wasu masana wato kiwon lafiya da kuma masana muhalli sun bayyana yadda ake sarrafa wato kashin dabbobin a matsayin wata hanya da ta dace ta wadda kuma zai kawar da dukkanin wasu abubuwa da ke gurɓatar da muhalli, ya kuma taimaka wajen ƙara inganta harkokin ayyukan gona da ma ƙara bunƙasa tattalin arziki baki ɗaya. Wakilinmu Hussaini Shehu na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Sharar ragowar kayan tsirrai na da saurin ƙulla alaƙa da sinadarai masu saurin narkar da abubuwa a cikin ƙasa. A cewar Sani Isyaku, ɗaya daga cikin mazauna birnin Kano kuma ɗaya daga cikin masu sayar da kayan itace, ya ce ya san ragowar kayan tsirrai a matsayin sinadaran haɗa kayan lemukan gargajiya, ba sinadaran haɗa taki ba.
Gaskiya ba mu san ana amfani da shi wajen taki ba. Mu iya nan kawai muka san ana amfani da shi.
Idan ya taso yana korar sauro haka, kaga yana maganin typhoid, malaria da sauransu.
Ci gaba da ake samu a ɓangaren bincike ya ɗaga likafar kayayyakin a matsayin sinadaran haɗa takin gargajiya ta hanyar waɗansu matakai.
Ka process ne da ake yi, ba a nan za ku zuba, a'a, gu ake samu a ware. In an buɗe gun sai a ringa tara sharar a gurin, sai ka zo ka tsince inorganic ɗin, misali kamar irin su roba, irin su ƙarfe, sai ka cire su daga nan su, sai ka bar waɗannan ɗin sai su dafa kansu. Kuma akwai wanda ake ce masa wai shi a composting system, ake kiransa Wilson process, wanda shi ake zuwa a zuba su a wannan abubuwan. Aka zuba su, sai kuma ka ɗauko ruwa ka ringa zubawa kana tonawa, sai su riɓe, sun zama me? Sun zama decomposed fecal matter, suna gurin sun riɓe, sun zama sun samar da wannan nitrogen kenan.
Wannan fasaha na buƙatar bin waɗansu matakai na kiwon lafiya.
Haka ƙafa, a saka boot, because in kana amfani da ƙafarka a buɗe, muna da faso ko a ƙafar wani. To wannan fasan akwai irin su Clostridium tetani, Clostridium welchii and gas gangrene suna nan a cikin wannan takin. To idan ka taka kuma za ka tako, sai ya zo ya dame ka.
A yayin da damuna ke ƙaratowa, masanin ya gargaɗi jama'a akan amfani da ba haya ta ɗan adam a matsayin taki. Masana sun yi kira ga jama'a da haɗin gwiwa don kare muhalli. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata nan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu, muna nan dawowa.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce sarkin ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Guguwar siyasa a jihar Jigawa na ci gaba da ƙara ɗaukar wani irin salo, da yadda aka ƙara samun wasu mutane daga ƙananan hukumomin Babura da kuma Sule Tankarkar a jihar ta Jigawa da asalinsu 'yan jam'iyyar PDP ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Wannan na ɗaya daga cikin wato yadda ake ƙara tururuwa zuwa jam'iyyar ta APC domin ganin an fafata da mutane daban-daban babban zaɓe na shekara ta 2027 da ke tunkarowa. Wakilinmu Muhammad Musa Askira na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Jagororin jam'iyyar PDP a ƙananan hukumomin Babura da Sule Tankarkar, Sani Haru da Mujittafa Abdullahi, sun ajiye jam'iyyar tare da komawa jam'iyyar APC a hukumance. Masu sauya sheƙan sun bayyana cewa matakin da suka ɗauka ya samo asali ne daga abin da suka bayyana a matsayin salon jagoranci da kuma ayyukan ci gaba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Umar Namadi, gwamnatin da suka ce a shirye suke su marawa baya tare da kasancewa cikinta. An karɓe su a gidan gwamnati da ke Dutse, inda Gwamna Umar Namadi tare da manyan jam'iyyar APC na jihar suka karɓe su. Yayin da yake maraba da sabbin mambobin, Gwamna Namadi ya tabbatar musu da samun dama iri ɗaya a cikin jam'iyyar, yana mai jaddada cewa APC jam'iyya ce mai buɗaɗɗen ƙofa ga kowa ba tare da la'akari da lokacin da ya shiga ba. Ya kuma sake nuna ƙudurinsa na samar da kyakkyawan shugabanci tare da buƙatar sabbin mambobin su bayar da gudunmawa mai ma'ana wajen bunƙasa jam'iyyar da ci gaban jihar Jigawa.
Ni na tabbata waɗannan jami'ai guda biyu yau sai dai su yi haƙuri ko su rufe wayoyinsu, domin sun sa mutane da yawa a cikin rudani. Duka 'yan jam'iyyar PDP da suke sauran da suka rage a jihar Jigawa yau suna cikin rudani. Kuma wannan abin da aka yi yau kaɗai, mutanen da za su biyo baya su tafo, Allah kaɗai ya san iyakarsu.
Da sauran shugabanni wanda ba su ji ba da shugabannin mazaɓu kai 70% su ma muna tare da su. Kuma kamar yadda na faɗa, su suka fara ba mu shawarar mu nemi mafita, domin sun fuskanci gaba ɗaya in ma mun ce za mu zauna babu yadda za mu yi abubuwan su ɗore. Kuma duk inda shugaba yake daman inda zai adalci dole ya saurari mabiyan da suke tafiya tare da su.
Zuwa na kaɗai a masarautarmu ya cike gurbin waɗanda suka tafi ADC daga jikinku a Sule daga da Maigatari da Gumel da Gagara. Zuwan mu kaɗai, ina alfaharin mun cike wannan gap ɗin, wannan gurbin da aka yi.
Da wannan sabon sauya shekar, masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa suka ce APC na ci gaba da ƙarfafa tasirinta a jihar Jigawa yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Juma'a 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar nan domin yin murnar bikin ranar ma'aikata ta duniya da ake gudanarwa a kowace rana irin wannan. A wata sanarwa da babban sakataren wato ma'aikatar harkokin cikin gida Magdalene Ajani ya fitar, ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin wato ya fitar a madadin gwamnatin tarayya, ya bayyana cewa ministan ma'aikatar wato harkokin cikin gida ya wato taya ma'aikatan Najeriya murna da kuma yaba musu bisa irin gudunmawa da suke bayarwa domin ci gaban ƙasa. Ya kuma yi kira a gare su da su ci gaba da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu da kuma nuna kishin ƙasa a duk inda suka tsinci kansu. Mr. Tunji Ojo har ila yau ya ƙara tabbatar da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi wajen ganin ta ƙara inganta walwala da kuma wato yadda ake gudanar da ayyuka a cikin ƙasar nan. Ya kuma yi kira da al'ummar Najeriya ya kasance sun kasance masu ƙaunar zaman lafiya a duk inda suke. To za mu leƙa wasanni domin jin abubuwan da suke wakana.
Gudanar da taron horaswa ga alƙalan wasa da jami'an fasaha a nan jihar Kaduna a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta ƙa'idojin shari'ar wasan ƙwallon kwando a faɗin ƙasa, wanda Nigerian Basketball Federation ta shirya, ya gudana ne a dandalin Murtala Muhammad, inda ya haɗa mahalarta daga jihohi daban-daban. A ƙarshen horaswar, an baiwa wanda suka yi nasara takardun shaida wanda ke ba su damar zama alƙalan wasa a hukumance tare da jagorantar wasanni a gasar ƙwallon kwando ta ƙasa. Taron ya mayar da hankali ne kan ƙarin ilimi game da dokokin wasa da kuma yanke hukunci da kuma sarrafa wasa, yayin da ƙungiyar ke ci gaba da ƙoƙarin ɗaga darajar shari'ar wasan ƙwallon kwando a Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
To madalla, yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren ƙasashen waje domin jin abubuwan da suke faruwa tare da wakiliyarmu Ruƙayyat Naja'i.
To an gaida Rabiu Hassan Bello. Ga labaran ƙasashen ƙetaren wanda ni Ruƙayya Naja'it zan gabatar. Ƙasar Daular Larabawa ta bayyana cewa za ta fita daga ƙungiyar OPEC daga ranar 1 ga watan Mayun wannan shekara. Wannan da ma wasu labaran ƙasashen ƙetaren daga bakin wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da shirin ficewa daga ƙungiyar OPEC, ƙasashe masu arzikin man fetur, daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin man fetur da sauran makamashi a duniya biyo bayan yaƙin Iran da ƙasar Amurka. Ficewar ƙasar Daular Larabawan daga cikin manyan ƙasashen ƙungiyar ya ƙara faɗaɗa rashin jituwa da ke tsakaninta da makwabciyarta Saudiyya, wacce kuma ita ce ke zama shugaban ƙungiyar. Wannan ficewa za ta baiwa Daular Larabawan dama cin gashin kanta na haƙowa da kuma cinikayyar man fetur ɗinta a kasuwar duniya ba tare da la'akari da yawan man ba. Bisa al'ada dai ƙungiyar ta OPEC ke ƙayyade wa mambobinta yawan gangan man fetur ɗin da za su haƙo da kuma fitarwa kasuwar duniya domin daidaiton kasuwanci da gudun rikita-rikita. A wani labarin kuma, Kotun Ƙolin Amurka ta fara sauraron wata shari'a akan ko gwamnatin Shugaba Donald Trump za ta iya ƙwace matsayin doka na wucin gadi daga ɗaruruwan 'yan ƙasar Haiti da Syria da ke zaune a ƙasar ta Amurka. Sauraron shari'an ya mai da hankali akan ko Shugaba Trump zai iya kawo ƙarshen abin da ake kira matsayin kariya na wucin gadi ga 'yan ƙasashen guda biyu. Haka zalika, sama da mutane miliyan 1.2 a ƙasar Lebanon ke fuskantar tsananin yunwa sakamakon yaƙin da ke faruwa a tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. Hukumar kula da abinci da aikin gona ta duniya ta fitar da wata sanarwa domin ganin an ɗauki matakan gaggawa don magance matsalar.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan. Hassan Rabi Bello, gare ka.
To an gaida Rukayya da wannan, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Juma'a 1 ga watan Mayu za ta kasance. To masu kallon mu, duka duka iya abin da muke ɗauke da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci, sai dai kada ku manta, kamar kullum za ku iya bibiyar labaran namu a duk lokacin da kuke so a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube. Suna na Sarabiu Bello, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a kodayaushe. Mu kwana lafiya.